Mutane da dama suna ɗaukar lamarin ƙwallon ƙafa da muhimmanci, musamman matasa, wani lokacin ma har da dattawan. Ta yadda za ga mutum mai shekara 60 ko sama da haka yana goyawa wani kulob na ainihin wato ƙwallon ƙafa baya. Ta yadda idan aka ce an ci bal, za ga suna walwala kamar ka ce an gafarta musu zunubansu ko an kawo ƙarshen matsalolinsu na duniya. Ta dalilin ƙwallon ƙafa wani yake ƙin wani, ta dalilin ƙwallon ƙafa wani yake son wani. Da yawa daga cikin masu ra'ayin ƙwallon ƙafa, wani yakan ƙulla ƙauna da wani bayan da maƙiyansa ne, saboda kawai ya gano cewa suna son wani kamfani ko wani kulob na bal ƙwaya ɗaya. Wannan fa kaɗan ne daga cikin manufofin da ya sa Turawa suka ƙirƙiro ƙwallon ƙafa don su kaɗar da tunanin matasa da kan son juna akan addini, tare da ɗora su akan son juna akan wannan ƙwallon ƙafa. Daga cikin manufofin akwai koyawa matasa caca. Daga cikin manufofin akwai tatse tattalin arzikin mutane ta hanyar ainihin wato waɗannan wasanni na shagala waɗanda suke ƙirƙirowa ake zuba maƙudan kuɗaɗe ta dalilin su. A jiya Lahadi ne aka yi wasan ƙwallon ƙafa wanda aka jima ana magana a kansa tsakanin Madrid da Barcelona, inda aka ce wai Barcelona ta laƙanawa Madrid darasi, wai an tashi 4-0, an ci su huɗu, su kuma ko ɗaya ba su ci ba. A jiya na ga matasa suna ta ihu, an cika gari, inda suka tada hankali suka tare hanyoyi har sai da aka kusan yin ƙwacen waya in ba ba aikata ba. Domin kuwa na ga mutane suna sha da ƙafarsu. Yayin da na tambaya sai aka ce wai ƙwallon ƙafa aka ci. Ba shakka wannan musiba ce babba, bala'i ne ba ƙarami ba ya sami al'ummar musulmi, kuma wallahi ba abu ne da Allah zai ƙyale ba. Dole sai Ubangiji ya tambayi mutane harafi da harafi lokacin da suka ɓata da kuɗaɗen da suka kashe wajen mara waɗannan kulob-kulob na caca baya. Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun ya nuna takaicinsa ƙarara game da yadda mutane suke ɗaukar lamarin ƙwallon ƙafa da muhimmanci, ta yadda suke gina so da ƙiyayya akan wannan ƙwallon ƙafa. Maganganunsa suna da muhimmanci a wannan lokacin, ya kamata mu saurare su.
Abin akwai ban takaici. Wannan harka ta wasan ƙwallo ta zama musiba. Idan aka ce za a buga ƙwallo tsakanin waccan ƙungiya ta ƙwallo da wannan, wannan yana goyon bayan menene ma sunan fitattun Manchester. Shi kuma wa yana goyon bayan Manchester, ƙani yana goyon bayan mene? Arsenal. Da shi kenan. Tun kafin ranar da za a buga ƙwallon za a zo, babansu shi ma masoyin ƙwallon ne. Za a yi ma falo, a wanke falo, a goge, a yi fenti, a yi sabis ɗin janareto, a fesa shelter, a yi komai, a gyara, a cika janareto da mai, wai kada ana cikin ƙwallon wani abu ya yanke ba su gani ba. Bayan an zo sai a buga ƙwallo, ana ƙwallo, ga uba, ga 'ya'ya, ga uwa, ga sauran ƙannu, ana ta kallon ƙwallo. In an buga ƙwallo nan yayi haka, in an bugo nan yayi haka. Can ka ji mahaifin fa yayi wani irin ihu, za a sa ƙwallo a raga. Bayan an gama da safe, gari ya waye, sai ƙani ya dubi wan shi ya ce, "Ka jiya mun ci ubanku." Ka ji fa? Yana faɗin haka sai wan ya yunƙuro, "Ni za ka yi ma iskanci?" Sai a kama dambe tsakanin wa da ƙani. Wa'incan 'yan ƙwallon ba dangin iya ba na baba, ba dangantakar addini, ba dangantakar ƙasa, ba ta launin fata, ba komai. Kawai su su zo suna dambe. Ko kuma ka ji gari ya waye, ai wai an ba wani ɗan ƙwallo dala miliyan 1, ya fito yana wani rinshi, yana ba da labari wai an ba wani dala miliyan 1. To don iyayenka kai nawa ya aiko maka da shi? In banda kai sakare ne ma baka san abin da kake ba. Akwai wani abu da yake ban haushi, akwai wani ɗan ƙwallo na nan wai shi David Beckham. Wani ɗan ƙwallo ana fira da shi a BBC, aka ce me ya fi so a duniya? Ya ce karen shi da matar shi. Me ka fi ƙyama a duniya? Ya ce musulunci da musulmi. Amma sai ka ga musulmi, yaro ɗan musulmi ya sa T-shirt ta wannan David Beckham ne, sai sa rigar ya zo masallaci yana tunƙaho yana sallah da wannan rigar a jikinsa, rigar maƙiyin shi, maƙiyin addinin shi. Wata irin musiba ce wannan?
Kamar yadda malam ya faɗi, na zo zan ratsa wata unguwa a cikin garin Kaduna, ana buga ƙwallo tsakanin Najeriya da wata ƙasa. To akwai wani masallaci musalla da aka ɗan kewaye ana sallah. To magariba ta yi, ba sa so sallah ta kucce masu, sai aka kawo akwatin talbishin aka sa can a gaban liman, wai kada a jefa ƙwallo a cikin raga su ba su gani ba. To wace irin musiba ce wannan? Al'ummar musulmi, don Allah, don Allah, don girman Allah, kun ga dai yanda ake ta wa'azuzzuka. Don Allah ku ba malaman addini haɗin kai da goyon baya, mu saita junanmu, mu tafi kai tsaye har zuwa lokacin da Allah zai mana ni'ima mu samar da ainihin gwamnati ta addinin Musulunci a ƙasar nan. Wannan shine ingantacciyar hanyar da ya kamata mu ɗauka kuma mu ɗoru a kanta. Amma kullum ana ta wa'azi, ana karantarwa, amma a wayi gari kullum ana tukka da warwara. Wa innaka tabni summa gairuka ya hadamu. Kai kana gini, waninka yana rusawa. Yaushe ginin zai kai labo? Akwai kuskure. Saboda haka don Allah mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu tafi kai tsaye, mu yi abin nan da Alƙur'ani ya ce mana: wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wazkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Mu zo mana do Allah mu fuskanci hakan, domin ƙalubalen da ke gaban al'ummar musulmin Najeriya a yau. To in dai muna da basira, muna da hankali, ya kamata mu dubi halin da muke ciki. Daga cikin abin da ya tayar mun da hankali a wannan shekarar, ɓangarorin wayoyin nan MTN, Zain, Glo, Etisalat, duk layin da kake da shi a lokacin Christmas sun sa mana waƙoƙi na Kiristanci don su sanar da mu wa'innan wayoyin ma da muke gani kamar ba komai ba, to ba namu ba ne, nasu ne. Kuma yanzu recharge card da kake sawa a ciki, kai kana can kana ta tunƙaho mu muka fi yawa a Najeriya, amma kowane kafa irin na wa'innan gurare ana ibar kamashu, ana zuwa ana gine-ginen guraren ibada, kai baka sani ba. Amma in an zo muna ta hura hanci mu ne ke da yawa. In ka ɗau layin bankunan nan, musamman yau da aka bullo da wannan sabon tsarin, to ɗauki duk mafi yawancin bankunan ƙasar nan, wanne ne namu a ciki? Duka bankunan, tun daga Zenith Bank, GT Bank, FCMB Bank da sauransu, duk gaba ɗaya. Duk abin da aka ƙaƙaba mana a ciki dole ya lizince mu, don ba mu da namu. Kamfani ma wannan, in kai ƙoƙari ka yi ka jawo ‘'yan uwanka ɗin musulmi su haɗa kai, a zo a gudu tare a tsira tare, sai ka ga abin ya buwaya. Sai an ƙoƙari wanda ka jawo ka makala akan abin ya kashe gurin, kai ka rasa, shi ya rasa. Aikin funfa kenan. Amma muna ta tunƙaho mu ne kaza, mu ne kaza. Don Allah, don girman Allah, mu farka. Wasu maganganun ba na nan ba ne, amma dai muna roƙo, muna kira zuwa ga al'ummar mu ta musulmi, don Allah mu farka, mu gyara abubuwa, kuma mu ba da mahimmanci ƙwarai akan tarbiyyar 'ya'yayenmu da makamantansu.
To Allah saka malam da alkhairi. Ba shakka duk matashin da ya karkata zuwa ga irin waɗannan wasannin na ƙwallon ƙafa, sawa'un matashi ne ko dattijo ne, namiji ne ko mace, babba ne ko yaro ne, sai ka same shi rafkananne, yana nesa da littafin Allah, yana mai wasa da sallah. Sai ka same shi yana tsananin son kafirai waɗanda maƙiya addini ne. Daga cikinsu akwai wanda a gabana ya faɗa, ya ce ba wa'azi ba, ko me za a masa ba zai daina kallon ƙwallon ƙafa ba. Ya rantse da Allah in an ga ya daina sai ya ji kasko, ma'ana sai ya mutu an binne shi. Kaga babu maganar tuba daga wannan shagala wacce take barazana ga addini da al'ada da tarbiyyar ɗan adam. Abin ban haushi, wani lokacin gidajen kallon bal a nan ake koyo shaye-shaye.
Yayin da wani lokacin ma anan ake koyo neman maza, domin anan ake haɗuwa da abokan banza. To amma tare da haka matasa suna bawa hakan muhimmanci tare da nisan su da littafin Allah da hadisan manzon Allah da majalisai na ilimi. Ka je masallatai a ranar da ake bal ka ga yadda suke ƙarancin jama'a, ka je ka ga yadda ake dafifi a gidajen ƙwallon ƙafa, amma wajen wa'azi ka zo ka tarar ba kowa sai 'yan tsirari. Su ma 'yan tsirarin wasu zaman na munafici ne, ba dan Allah suka zauna ko dan karatu ba, wai a cewar su suna kara ne ga wannan malami, suna ganin mutunci suka yi masa, suka taimaka masa, suka zauna domin su tila masa girma dan kada a ce an tafi an fashi. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.